Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon bidiyo. Insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ku samu free USDT ta hanyar yin mining. Da zaran kuma yi mining ɗin, kun tara kayan ku cikin ƙanƙanin lokaci za ku tara kayan ku. In dai har kuka tsaya kuka kalla bidiyon nan tun daga farko har zuwa ƙarshe, zan nuna muku yadda tsarin shi yake. Cikin ƙanƙanin lokaci za ku tara wannan coin ɗin nasu kuma ku mai da shi USDT, ku cire shi automatic zuwa exchanger ɗinku. Amma ku tuna, wannan tsarin a kowane lokaci zai iya daina yin aiki. Kai kasance daga baya kun zo kun kalla wannan bidiyon kuma sun daina bayarwa, ga kaman ko ba a bayarwa ne. Amma a yanzu dai yanda suka nuna, ana cirewa kuma automatic. Mutane za ku ga a daidai na waje na sa muku screenshot, za ku ga mutane duk sun ciccire, kuma za ku iya jarraba. Yanzu dai website ɗin yana aiki, amma daga baya lokacin da za ku iya zuwa ku kalla bidiyon nan, zai iya kasancewa website ɗin yana aiki ko kuma bai yin aiki. Kai kasance daga baya kun zo kun kalla bidiyon kuma ku ga website ɗin bai aiki, ku ga kaman ko ba a bayarwa ne. Ba da ɓata lokaci ba dai mu shiga da ku cikin bidiyon. Amma kafin mu shiga da ku cikin bidiyon, idan wannan ne ziyartar ku wannan channel ɗin na farko, ina son ku danna mu alamar subscribe, ku yi like, ku yi sharing domin yan uwa da abokan arziki su gani su amfana. A ƙarshen bidiyon nan zan nuna muku yadda za ku samu wannan link ɗin. In kuma kun san description kai tsaye, za ku taɓa kan description board. To da zaran kun taɓa kan description board, za ku kalla wannan link ɗin. Da kuma ba san description board ba, a ƙarshen bidiyon nan zan nuna muku description board insha Allah. To kun ga fuska na farko da zai nuna muku shine wannan. To kun ga a daidai nan waje, idan muka janyo ƙasa, za ku ga wani, kun ga za ku ga wa'yansu bayanai a daidai nan waje. Kun ga wani, kun ga ya cire $5, wani ya cire $5 still na TON, wani ma ya kuma cire $5, ga wani ya cire $10. Kun gani, wannan wanda suka saka ne kai. Nan kuma idan muka zo wajen wanda suka cire kuɗi, to kun gani wani ya cire $6, kun gani wani ya cire $7, wani ya cire $7. Still dai kun gani ga su nan. Kun ga wani ya kuma cire $5 na Dogs nan. To a duk ban ba ku shawara dai ku saka kuɗi, ku yi amfani da shi da na free, tunda ana samun kuɗi da shi a kyauta, to ku yi amfani da shi a na free. To me za ku yi? Daman fuska na farko da zai nuna muku shine wannan. Bayan kun taɓa kan link ɗin da yake description, to sai ku taɓa kan gun da aka rubuta muku kan register create account ɗin a daidai nan saman nan. Za ku gun da aka rubuta muku create account, sai ku taɓa kan shi. To bayan kun taɓa kan shi, a daidai nan wajen za ku ga sun ce muku registration ɗin nan, sai suka ce nan wajen login. Me za ku yi a nan wajen? Za ku saka sunan ku ne gunda aka rubuta muku login ɗin nan mai alamar mutum ɗin nan, za ku rubuta sunan ku ne kamar yadda kuke gani zan rubuta. Yanzu zan rubuta sunan channel ɗin nan ne kawai kai tsaye. To bayan kun rubuta, a daidai na wajen sai ku rubuta email address ɗinku. Dama na ce duk mutumin da yake son ya samu kuɗi online dole sai yana da email akan wayan shi. Na yi bidiyo a baya akan yadda ake buɗe email. Idan ba ku sani ba, za ku iya duba. Bari mu rubuta kamar haka, @gmail.com, kamar yadda kuke gani mun gama rubutawa. To sai mu zo kan daidai na wajen da aka rubuta mana password ɗin nan, to shi ma sai mu taɓa kan shi, sai mu rubuta password. Za ku iya rubuta sunan ku. Bari shi ma mu saka sunan wannan channel ɗin. Ko ni ina muku misali ne, ni na riga na yi creating ɗin account don sa at guda biyu. To a daidai nan wajen da suka ce muku number na ƙarshe nan, yana da matuƙar muhimmanci ku tsaya ku lura. To za ku ga wa'insu code sun ba ku a nan wajen. Kun ga nan wajen sun ce mana mu rubuta wannan 0, sai mu rubuta 9, sai mu kuma rubuta 0, sai mu kuma rubuta 4. Gunda aka rubuta mana number ɗin, to sai mu taɓa kan shi, sai mu rubuta 0, mu rubuta 9, mu kuma rubuta 0, sai mu sa 4. To bayan mun gama, sai mu taɓa kan gun da aka rubuta mana create account ɗin nan. To kuna taɓa kan create account, fuska na farko da zai nuna muku shine wannan. To a daidai nan wajen za ku ga wa'insu coins sun ba ku guda 5,000. To me ake yi da wannan coin ɗin? To za ku ga wa'insu baby a nan wajen, wa'insu mutane. To wa'annan bebin da kuke gani, wa'annan cartoon ɗin avatar ɗin nan, to shine za ku yi amfani da shi ku siya wannan avatar ɗin. Shi kuma wannan avatar ɗin zai dinga tara muku a daidai na wajen. Idan kuma ba ku gan shi, idan kuma ba ku ga an ba ku guda biyar a daidai na guda 5,000 ba, za ku ga a daidai na wajen da aka rubuta muku collect na, amma za ku ga bai irga. To kawai sai ku taɓa kan gun da aka rubuta muku collect ɗin nan. To da zaran kun taɓa kan collect ɗin nan, za ku ga point ɗinku ya koma guda 5,000. Ni abin da ya sa kuka ga point ɗina guda huɗu, na riga na siya mashin ne da shi domin ya dinga tara min sosai. To ya ake yi? To sai ku taɓa kan gun da aka rubuta muku, kun ga wa'insu wannan ɗin nan, to sai ku taɓa kan daidai nan wajen ɗin nan, wajen alaman coins ɗin nan guda 10 nan, to sai ku taɓa kan shi. Bari na muku zooming ɗin shi ku gani da kyau. To kun ga daidai nan wajen ɗin nan, wannan ɗin nan, To shi za ku taɓa kan shi har ku ƙarar da coin ɗinku guda 5. To kun gani, idan kuma kuka siya na, idan kuma kuka taɓa wannan, kuka siya wannan, za su ɗau coins ɗinku guda 10. Kullum za ku dinga samun guda 5. Kun ga wannan, za ku sa guda 20, kullum za ku dinga samun coin ɗinku guda 10. Wannan za ku sa guda 30, za ku dinga samun guda 15. Ga su nan dai, kuma duka kyauta ne, za ku iya yin amfani da shi. To a daidai nan wajen kuma za ku ga da suka ce ga na 1000, shi kuma kullum za ku dinga samun guda 1000, guda 500 kullum. To za ku iya taɓa kan alamar wannan buy ɗin na wajen coin ɗin nan kamar yadda na nuna muku. To me ake yi next? To bayan kun gama siya, a daidai nan wajen za ku ga wani coin yana motsawa kamar yadda kuke gani a daidai nan wajen. To kullum za ku dinga zuwa kuna taɓa kan wajen da aka rubuta muku collect ɗin nan, za ku ga coin ɗinku yana matsuwa, yana zuwa daidai nan wajen. To idan kamar kuka tara coin ɗinku, ya ake yi ake cirewa? Duk coin guda 10,000 yana kan daidai da $1 ne. Kuma wannan samun coin guda 10,000 hanya mai sauƙi ne domin ku samu wannan coin ɗin guda 10,000. To ya za ku yi? Ga gun da aka rubuta muku, in kaman kuna son ku cire kuɗin ku, sai ku zo wajen finance ɗin nan, daidai nan wajen ɗin nan da kuke gani. Bari na muku zooming ɗin shi. Gashi nan finance ɗin nan. To sai ku taɓa kan shi. Bayan kun taɓa kan shi, za ku ɗan jira shi ya gama yin loading. Ok, ashe ma guda 2,000 ne shine yake daidai da $1. Kun gani, idan kama kuka samu guda 2,000 yana kan daidai da kan $1. Kun ga suka ce conversion rate nan kuma idan kaman kuna son ku saka kuɗi ne, amma ban ba kowa shawara ya saka kuɗi. Mu yi amfani da shi na free, saboda in har muka saka kuɗi a ko da wani lokaci za su iya guduwa kamar yadda na faɗa muku a baya. To in kaman kuna son ku cire kuɗin ku, daman kun kai point ɗinku guda 2,000, sai ku taɓa kan gun da aka rubuta muku. Gashi nan kun gani, kun ga akwai TRX, akwai TON, akwai Binance BEP20, akwai Dogecoin, gashi nan dai coin da yawa. Kun ga akwai Ethereum, akwai kuma ga su nan dai, akwai Solana. Duk wanda kuke so za ku taɓa kan shi. To ni yanzu al misali zan muku misali da TON ne, sai na taɓa kan TON ɗin nan. Bayan na taɓa kan TON ɗin nan, a daidai nan wajen ɗin nan, to za ku ga gun da aka rubuta muku set Payout address ɗin nan. To ko sai ku taɓa kan shi, ma'ana ku saita bayanan bankin ku da za ku cire kuɗi. To sai ku taɓa kan coin ɗin da kuke son ku yi amfani a daidai nan wajen wanda kuke so. To sai ku fita ku kwafo wannan address. Ni zan yi amfani da TON ne. To ni yanzu gashi nan na shigo cikin Tonkeeper na, ɗan jira shi ya gama yin loading. To a daidai nan wajen sai ku taɓa gun da aka rubuta muku receive ɗin nan. To sai ku kwafa wannan address ɗin kamar yadda kuke gani. Na yi copy ɗin shi, sai na yi minimizing da koma cikin website ɗin kamar yadda kuke gani. Sai ku taɓa kan gun da aka rubuta muku TON ɗin nan, in kamar da Tonkeeper za ku yi amfani. Sai ku yi pasting ɗin wannan address ɗin da kuka kwafo ɗin nan kamar yadda kuke gani. Bayan kun yi pasting ɗin shi, sai ku janyo nan wajen, sai ku taɓa kan gun da aka rubuta muku save ɗin nan. Ku tabbata wallet address ɗin da kuka sa na TON shi za ku cire a TON ɗin. Sai ku taɓa kan wajen da aka rubuta muku save ɗin nan. To gashi nan ya rubuta mana save. To sai mu taɓa kan wajen close ɗin nan. To sai mu kuma taɓa kan wajen finance ɗin nan a can sama kamar yadda kuke gani. To sai mu kuma taɓa kan wajen TON ɗin nan in kamar mun kai minimum withdraw. To da zaran kun kai minimum withdraw, to sai a daidai na wajen za ku saka adadin abin da kuke son ku cire ne. To sai ku taɓa kan wajen payout ɗin nan kamar yadda kuke gani. Za ku yi payout ɗin nan kamar yadda kuke gani, za ku cire dukkan abin da yake cikin account ɗinku. Hanya kuma ta gaba da ake kuma ƙara tara point da shi shine hanyar referral, hanyar gayyato mutum, amma ba dole ba ne. Shi ma yana ƙara matuƙar muhimmanci, domin idan ka gayyato mutum ɗaya suna baka wajen point guda 100 ne idan ban manta ba, ko fiye da haka. To sai mu taɓa kan wajen pay wannan ɗin, sai mu taɓa kan shi kamar yadda kuke gani. To bayan mun taɓa kan shi, ga gun da aka rubuta mana copy link ɗin nan. Za ku iya kwafan wannan link ɗin, to sai ku tura duk abokananku domin su zo su yi register. Ku kuma sai ku tura musu wannan bidiyon domin su ga yadda ake yi step by step. Kullum dai kamar yadda kuka gani, gun da aka rubuta muku minus ɗin nan, to shi nan za ku dinga taɓawa. Kamar yadda kuke gani, a daidai wajen za ku ga coin ɗinku yana ƙaruwa, iya adadin abin da kuka siya, iya adadin gudun mining ɗinku. Ni zan taɓa kan wajen collect ɗin nan. Kamar yadda kuke gani, a daidai nan wajen ya kai guda shida. A taƙaice dai duka duka nan muka kawo ƙarshen bidiyon. Kar ku manta, idan wannan bidiyon ya burge ku, ina son ku danna mishi alamar like, ku yi share domin uwa da abokan arziki su gani su amfana. Sai mun haɗu da ku a next video. Peace.
A duk sanda aka ce muku description board a YouTube, ko za ku taɓa kan sunan bidiyon nan ne da kuke gani.
Ko kuma ku taɓa kan gun da aka rubuta muku more nan. Duk gun da kuka taɓa the same thing ne. Za ku iya taɓa kan wajen, kun ga ƙarshen wannan rubutun, za ku iya taɓa kan shi. Za ku kuma iya taɓa more. To sai ku janyo ƙasa. Bayan kun janyo ƙasa, ga wani waje da aka rubuta muku yadda ake fara mining. Alal misali, to sai ku taɓa kan wajen da aka rubuta muku more nan. To za ku ga a daidai nan wajen na ajiye muku link ɗin register kamar yadda kuka ga wannan. To zan ce ga link ɗin register.